Muslimin. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Talata, 17 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 7 ga watan 1, miladiya ta aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wani littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam yake karantar da mu ladabin tafiya idi da abubuwan da ake a ranar idi wanda shari'a ya tabbatar, wanda mun tsaya a gaban da malam yake mana bayani game da kabarbarin da ake yi a ranar idin sallan azumi da kuma ranar idin lahiya. Mala ya ce wa kana Umar radiyallahu ta'ala anhu yuqabbiru fi qubbatihi. Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, ya kasance yana yin kabarbari a cikin tantinsa bi Mina, a Mina. Fa yasma'u ahlul masjidi fa yukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaq hatta yartajja Mina takbiran. Abdullahi dan Umar ya kasance kan yi kabbara a cikin tanti ɗinsa a Mina, har wayanda suke masallatai su rinka jin kabbaransu su ma su yi kabbara. Mutanen da suke kasuwanni su ma suna yin kabbara har a cika Mina da kabarbari. Wa kana Ibn Umar yukabbiru bi Mina tilkal ayyam. Sannan Abdullahi dan Umar shi ma ya kasance yana yin kabarbari a Mina a wa'innan kwanaki din. Wa khalfas salawat, sannan yana yin kabarbari a guraben salloli. Wa ala firashihi, haka in ya zo wajen da zai kwanta yana yin kabarbari a idi na lahiya kenan. Na mala ce wa fi fustatihi, haka a cikin tanti ɗinsa a Mina shi ma yana yin kabarbari. Wa majlisihi, haka a wajen da yake zama yana yin kabarbari. Wa mamshahu tilka ayyami jami'an, sannan duk lokacin da yake tafiya cikin wayannan kwanaki gaba ɗaya na yin kabarbari. Wa kana da Maimunatu tukabbiru yawman nahar. Maimuna ta kasance, Allah shi ƙara mace da, tana yin kabarbari a ranakun da ake yanka. Wa kunna nisa'un yukabbirna khalfal Abban bin Uthman. Mu ma a matsayin mu na mataye muna yin kabarbari a duk lokacin da muka ji Abban bin Usman yana yin kabarbari. Wa Umar bin Abdul Aziz, haka Umar Abdul Aziz shi ma yana yin kabarbari a wayannan kwanaki din. Layali tashriq ma ar-rijali fil masjid, a kwanakin da ake yanka dabbobi a idin lahiya, shi ma yakan yi kabarbari a masallaci tare da sauran mazaje. Mala ya ce waqtu fil fitr, amma lokacin da ake yin kabarbari ɗin nan a idin azumi, hina ya kharuj ila al musalla hatta yusalli, lokacin da mutum ya fita zuwa masallacin idi har lokacin da za a yi sallah. Qala Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya ce haddasana Yazid bin Harun an Ibn Abi Dhi'b an Zuhri anna Rasulullah sallam kana yakhruju yawm al-fitr. Manzon Allah ya kasance yana fitowa ranan sallan azumi, fa yukabbiru hatta ya'ti al-musalla, sai ya rinka yin kabarbari tun daga lokacin da manzon Allah ya fito har lokacin da zai je masallacin idi. Wa hatta yaqdi as-sala, sannan kuma zai ci gaba da yin wannan kabarbari har lokacin da ko mutanen da su ci gaba da yin kabarbari har lokacin da liman da ya zo a yi sallah. Fa iza qada as-salata qada takbir, Amma idan an yanke sallah, idan an idar da sallah, a lokacin da aka idar da sallah, to sai a yanke wa'innan kabarbari din. Su ba za a ci gaba da yin kabarbari ba kamar na idin lahiya ba. Idin lahiya da a ci gaba da yin wannan kabarbari har zuwa asubahin ƙarshen rana ta uku. Malai ce qala al-Albani, Ashen Muhammad Nasiruddin Albani ce wa haza sanadun sahihun mursalun. Sanadin wannan hadisi ingantacce ne. Wa qarrawa min waje al-akar an Ibn Umar marfu'an. Sannan an rawaito toni wani fuska daban daga gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju fil idaini ma'a Fadl bin Abbas. Manzo Allah ya kasance yakan fita ranan Idi tare da Fadl bin Abbas wa Abdullahi bin Abbas da Abdullahi dan Abbas wa Ali da Sayyidina Ali wa Ja'far da Ja'far wa Hassan wa Hussein da Hassan da Hussein wa Usama bin Zaid wa Zaid bin Harisata da Usama bin Zaid da Zaid dan Harisata wa Ayman bin Ummi Ayman radiyallahu anha da Ayman dan Ummi Ayman, Allah shi kara musu ya da rafi'an sautahu bit tahlil wa taqbir. Manzo Allah yakan daga muryansa wajen tahlili da kabarbari, fa ya akuza tariqal hazain hatta ati musalla. Manzo Allah sai kama hanya zuwa tafiya masallaci Idi har sai ya je masallaci Idi. Fa iza faraga raja alal qadda'ina hatta ya'ti manzilahu. Manzo Allah ya ci gaba da wannan kabarbari har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa. Wa qala al-Baihaqi hadha amthal min wajhi al-mutaqaddim, min wajhi al-mutaqaddim. Wannan misalai ne ta wani ɓangare da ya gabata. Bi ma'ana idan ranar Idi na lahiya ne, mutum zai ci gaba da yin wannan kabarbari din har zuwa asubahin ƙarshen kwana na uku. Qultu, mala ya ce nace qala al-Albani wa rijaluhu thiqatun. Wayanda suka rawaito hadisin amintattu ne, rijalul Muslim, wayanda suke rawaito hadisi ne a Sahih Muslim, gari Abdullahi bin Umar, amma banda Abdullahi dan Umar, wa huwa al-Umari al-Mukabbir, al-Mukabbir shine Abdullahi al-Umari. Qala Dhahabi, Imam Dhahabi ya ce saduqun fi hibzihi, sannan amincacce ne wajen kiyaye hadisi a haddace. Wara matsalar huwa wa gairi bi annahu min rijalil Muslim. Sannan an sanya shi yana daga cikin wa'inda rawin da suke rawaito hadisi yake kawo su a cikin Sahih Muslim. Wa misluhu yustashhadu bihi fa huwa shahid. Da iya samun hadisin ya zama shahidun salihun mursal Zuhuri. Fal hadisu sahihun indi. Malai ce hadisi ingantacce ne a guri na, mawqufan wa marfu'an. An samu sahabi ne ya faɗi, sannan kuma an samu a wani ɓangarorin hadisin ya kai har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Malai ya ce waqtu takbir fil adha, lokacin da ake fara wa'annan kabarbari idan a idin lahiya ne, min subi yawmi Arafa, tun daga asubahi ranar Arafa, ila asirul ahiri ayyamit tashrik, har zuwa ƙarshen kwanakin yanka. Saha zalika an Ali, haka ya tabbata da gurin Sayyidina Ali wa Ibn Abbasin da Abdullahi dan Abbas wa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhum ajma'in. Allah shi ƙara musu yadda baki ɗayan su. Malai ce wa amma sigatu takbir, amma sigan da ake yi na kabarbari, fal amru biha wasi'un, al'amarin yana da faɗi sosai ɗin gaske. Amma malam zai kawo mana wani hadisi guda ɗaya a taƙaice. Malam ya ce wa qasabata tashbihu takbir, hakika ya tabbata ana yin kabarbari guda biyu. An Ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, ya ce annahu kana yukabbiru ayyamat tashrik, ya kasance manzo Allah sallallahu yana yin kabarbari a wa'innan kwanakin da ake yanka. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ɗaya daga cikin wa'annan sigogi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana yi. Sannan kuma mu rinka kiyaye Irin wa'annan kabarbari ba mutum kawai zai ɗauka yana yi ba ne ba tare da wanda ya koya mishi ba. Mun bubbuga misalai a watannin da suka gabata. Lamun akwai inda ake tafkimin ɗinta, akwai inda ake tarkik ɗinta. Alamul ismul jalala ma, idan nasba ya gabace ta, fataha kenan, akan kaurara lamul ismul jalala, akan ce Allahu akbar, akan kaurara lamun ɗin. In ka ce Allahu akbar, ka yi kuskure, sai da ka yi tafkimin ɗin lamul ismul jalala, ka ce Allahu akbar. Sannan kuma ba za ka ishba'il ba ba, ba za ka ƙosar da ba ɗin ka ce Allahu akbar ba. In ka ce haka, ka canza ma'ana. Dole sai mutum ya je wajen malami ya karantar da shi in bai koya a gurin wani ba. Ba kawai da ka ji ana yi kai ma ka kama yi ba, a'a, ka je a koya maka, don ba mamaki in dai ka ji a gurin wani ne ga kawai ba ta da an koya maka, an saita bakinka ba yanda ya kamata ya faɗi ba, sai ka kana faɗin kuskure. Kuma da daman mu haka ne muke yi, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya masa muwafaka, Allah ya samu dace. Hatta wayan na kabarbarin, karkace a matsayinka na musulmi sai an koya min kabbar. A'a, manzo Allah sai dai koya masa sahabbai, sahabbai sai da suka koya ma tabi'ai, tabi'ai sai da suka koya ma wa'inda suka biyo bayan su. Addinin musulunci ba a yin da kai, ko ba ma addinin musulunci ba, in dai abu ne ko da a duniyance ne ma, abin da hankali lafiyayye dai ɗauka shine ba a yin ta da kai. Kamar yadda ka sani, ba za ka ɗauki wuƙa kawai ka ce za ka je asibiti da ka feɗe mutum ba sai an koya maka. To haka addinin musulunci ma dole sai ka je wajen malami ya koya maka. Sai sa babban malami na Abdurrahman Al-Akhdari ya ce wai sa'alul ulama, ka tambayi malamai. Sannan kuma mu rinka kiyaye wajen hada kabarbari din, don da dama wajen hada kabarbari din ba mu iltiqa'us sakinai. Abin da ake nufi da iltiqa'us sakinai, abu guda biyu masu ɗauri su zo sai ka warware ɗaya ka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Bisa wasu da ka ji suna haɗawa a lokaci guda, ce Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, in ba za ka haɗa ba, sai ka ce Allahu akbar, sai ka tsaya, ka sake ce Allahu akbar. Amma in da ka haɗa a lokaci guda, to sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka shigar da ka warware abu mai kulli ɗaya, ka shigar da cikin kulli ɗayan, sai kuma kan sana ka kaurara. Saboda idan baka shigar ba, baka kaurara ba, to yanzu ka canza ma'ana. In ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allah mafi girma, babu mafi girma. Ya kamata mu rinka kiyaye wannan. In ba da ka haɗa ba, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Amma in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar ba. A'a, ina ba ta mu fahimta. Ya kamata mu rinka kiyaye irin wa'innan abubuwa din. Ko abin da yake kawo ake irin wa'innan kurakure mafiya yawa shine ba muna yin karatun wajen malaman da ya kamata mu yi karatu a gurinsu ba, muna ɗaukar abin ne da kayi. Wannan kuma kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Malaci akhrajahu Ibnu Abi Shayba. Ibnu Abi Shayba ya fitar a cikin Musnad nashi, wa isnaduhu sahihun, isnadin hadisi ingantacce ne, lakinnahu zakarahu fi makanil akhar, sai dai ya faɗi a wani guri daban, bi sanadin nafsi bi taslisi taqbir. Sannan yana yin kabarbari din guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan kuma sai manzon Allah sallallahu ce la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sannan mu kiyaye wajen hamdi, kar mu ce walillahi alhamd, a saboda akwai dalin harafin kalkala ne, kuma idan harafin kalkala ya zo a ƙarshe to ana me ana kaɗa yi sosai, saboda kalkalatul kubra ne. In ya zo a tsakiyar jumla, kalkalatul sugura ne. Walillahi alhamd. Allah ya sa mu dace. Malaci wa kazalika rawahu al-Baihaqi, haka Imam al-Baihaqi ya rawaito al-Yahya bin Sa'id an al-Hakim wa huwa ibn Qaru Abi Bakr an Ikrama an Ibn Abbas bi taslis at-taqbiri wa sanaduhu sahihun aidan. Sanadin hadisin dai ingantacce ne, ya inganta. Don haka idan a Sallan idin azumi ne, ana fara kabarbari tun daga tafiya idi har zuwa idar da sallah. Idan kuma idin lahiya ne, ana yin kabarbari tun daga lokacin da mutum zai tafi idi har zuwa ƙarshen kwanaki na yanka. Allah ya sa mu dace. Insha Allah anan dan tsaya, abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu lada. Wanda ne kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana baki ɗaya, su gafarta mana. Sannan abubuwan da muka aikata, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mana a cikin mizanin kyawawan ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda kowanne ɗaya daga cikinmu ne ya sani, akwai abubuwa na rashin zaman lafiya da yake faruwa a arewacinmu na Najeriya. Kar mu manta mu miƙa ƙoƙon baran addu'o'inmu zuwa ga mahaliccinmu Allah subhanahu wataala. Mu roƙi Allah, Allah subhanahu wataala zai yayi mana. Mu gyara alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu. Alaƙa ne tsakaninmu da mahaliccinmu ya lalace. Dama Allah subhanahu wataala ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun gyara alaƙa tsakaninmu da Allah, muka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala dai yayi mana. Kar mu damu da makirce makircen masu makirci da suke ƙulla wannan addini da mu musulmi. A'a, mu mika al'amarin mu zuwa ga Allah. Allah ya san su. In a cikin mu akwai wanda suke taimaka musu, Allah ya san su, Allah ya mana maganin su. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بكيد فكره يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.